Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake fama da tsadar rayuwa tsakanin mutane, wasu yara sun yi wa kansu ƙiyamar laili inda suka kama sana'ar yasar masai. Sai dai masana na cewar wannan aiki da yaran ke yi ka iya zama barazana ga adadin kwanakinsu a duniya. Masana na bayyana cewar Allah ya albarkaci Najeriya da arziki daban-daban, amma 'yan ƙasar sun ajiye komai sun mayar da hankali akan taurarin TikTok. Mutumin nan da matarsa ke kukan yayi garkuwa da 'ya'yansu, kuma yana mata barazana tare da cefanar da filayen magada. Ya bayyana cewar ƙorafin matar ba shi da tushe, sababi ne kawai ta tayar don ta ga kawai ya auri budurwa shababa. Biyo bayan zargin ƙetare iyaka wajen yin aiki, hukumar Hisba ta fara yi wa dakarunta horon sanin makamar aiki domin dai a gudu tare a kuma tsira tare. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku mara balale. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babban abin labari a yanzu bai wuce halin jarraba da ake ciki ba, ta yadda za ka iske galiban mutane za su wayi gari ba tare da sun san me za su ci ba. Hanyoyin samun kuɗi na mutane sun faɗi warwas, amma kullum kayan masarufi na ƙara tsada. Wai ina talaka zai sa kansa ne? Yanzu haka dai har ta kai jallin wasu yara da ba su wuce shekaru 14 zuwa 15 ba sun yi wa kansu ƙiyamar laili ta hanyar fara yasar masai ana biyan su. Kamar yadda wakiliyar Azima Sani ta zanta da su lokacin da suke bakin aiki.
Ita ce sana'ata. Ni ban da wata sana'a da ta wuce ita.
To yanzu kana tunanin ka samu wata sana'a za ka daina yi?
Ba zan daina ba.
Me yasa?
Hakan nan. Na fi samun kuɗi a ita.
To yanzu in na ce za ku iya kwashe mana, za ku kwashe mana?
Eh.
Nawa kuke kwashewa?
Ya danganta da yanayin girmanta. Yanayin girmanta.
To yanzu kamar wannan nawa za a ba ku?
10,000.
Ku kuma ganin nai ku yara ne kuma manya ne suke kwasa.
Ba wacce ba manya.
To ai kuma ganin ku ne ƙanana.
Ni ne ƙarami. Ba da manyan mu. Su mota suke ja.
To amma masana zamantakewar ɗan adam irin su Farfesa Sani Lawal Malumfashi na cewar wannan aiki na yasar masai ba zai haifa wa yaran ɗa mai idanu ba, domin ma zai fa shafi rayuwarsu sosai.
Yaran nan yara ne, kamata a ce a wani lokacin suna makaranta, suna karɓar tarbiyya. Cuta ta farko kenan suka samu. Sannan cuta ta biyu, yaran nan mu'amala nan da kashin nan, kashi najasa ne, ya ɗauke da cututtuka da yawa, za su samu haɗari. Ma'ana abin da nake faɗa, za su kasance shekarun su ba za su yi nisa ba in ga kwatanta da shekarun da sau'in su suke wanda su ba sa wannan sana'a din. Za su samu abin da turawa suke kira short life span, life expectancy din su ba zai wuce shekara 50 ba.
Yanzu haka dai matsalolin da ake fama da su na matsin rayuwa sun sa mutane sun kasa fahimtar komai a rayuwar. Lamarin da ya sa masana tattalin arziki irin su Ibrahim Ɗahiri Bello da aka fi sani da Ibrahim Nasharu ke cewar an bar jaki ana dukan taiki. Domin mun daina tunanin yadda za mu warware matsalolinmu mun koma TikTok.
Shi matsalar ta farko ta daɗe a jikinmu, ba mu samu ɗabbaƙa a zuciyarmu mu gina kishin ƙasa a tare da mu ba. An gina mu akan cewar me zan samu ba me ƙasa ta za ta ƙaru da shi ba. An gina mu akan son kai. To wannan son kan sai i toshe basirar da me zan tunani ƙasa ta ta ci gaba. Maganar mu jingina da fetur. Yanzu rigima ake yi, muna da ma'adanai da yawa. To amma an bari wa'yansu tsirari ne ta bayan fage suke ɗebewa tare da turawa suke fita da shi. Mafita sai mun goge son kai. To wannan zai ba da dama tunanin mu ya dawo.
Za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan batu a shirye-shiryenmu na gaba. Hausawa kan ce wai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma ruwa idan ya yi ruwa ai sai kwarawan asali, shi kuwa ruwa mai tsami sai akuya mai dogon gemu. Manyan likitoci mata da suka gajiya suka ga yau a fannin aikin likita sun bayyana cewar ba kasafai likitoci mata ke iya yin gudu da susar ƙeya ba, wato dai taurabi ba ta taunuwa a bakinsu wajen haɗe aiki da baiwa miji haƙƙinsa.
Wannan ya sa manyan likitoci mata da suka san dawan garin suka shirya wa ƙananan likitoci mata wata bita ta musamman domin koya musu dabarun yadda za su tauna taura guda biyu a bakinsu lokaci guda. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ƙwararrun likitoci sun nuna rashin jin daɗinsu akan yadda ake ganin kamar suna fuskantar ƙalubale a harkokin aikinsu da kuma gidansu, wato na mazajensu da kuma 'ya'yansu, inda har yake zama kamar abin magana a wurin al'umma, har ma wasu suke ganin kamar maza na gudun su saboda irin aikinsu, musamman ta rashin nuna ko in kula da kuma lokaci da ba sa ba mazajensu kamar yadda al'umma suke gani, wanda likitocin kuma suke ganin ba haka ba ne ba, domin kowanne da lokacin shi kuma kowanne da mahimmancin shi a rayuwarsu. Hakan ya sa manyan likitoci mata da suka daɗe a harkan suka shirya taro domin bawa ƙananan likitoci shawarwari akan yadda za su tafikar da aikin nasu tare kuma da hidimta wa gida ba tare da kowane ɓangare ya samu girgidi ba. Dr. Halima Adamu likitar yara ce kuma shugaban ƙungiyar likitoci mata reshen jihar Kano. Ta ce wannan abu ne mai yiwuwa haɗawan kuma ana samun nasara, sannan kuma ya kamata likitoci ma su rage fita ƙasar waje yin aiki, su kasance masu taimakon ƙasansu domin kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
To muna ba su shawarwari tsaya su gina kansu, su yi aiki yanda abin zai zama musu kamar ko da za ka je waje ya zamana ka je ne don ka ɗan ƙaro wani ilimi. So a matsayinmu na mata kuma muna da ƙalubale da yawa wanda suka shafi harkar gida, kula da iyali tana buƙatar lokacinmu, kuma su ma iyali suna buƙatar lokacinmu. So shine nan ma muke kiran su ta yadda za su haɗa biyun a samu nasara a kowanne ba tare da an samu dangarɗa ba.
Ita ma a nata ɓangaren Dr. Binta Jibril Wudil, shugaban asibitin ƙananan yara na Khalifa Isiyaka Rabi'u, ta bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Gaskiya dai ba wani ƙalubale da yawa kamar yadda na faɗa maka. Akwai dalilai da yawa da yakan sa, ba wai mata kawai ba, har mazan ma, da yakan sa mutum ya tafi waje. Wani lokacin mai yiwuwa zai iya yiwuwa ne cewa kina da aure, mijinki ya samu aiki a waje, to kaga ke ma as mace baki ga ta zama ba. Wani lokacin kuma mai yiwuwa kana so ka ƙaro ilimi ne.
Likitoci mata dai sun daɗe suna fuskantar ƙalubale daban-daban, musamman ta ɓangaren iyalansu, wanda ake ganin ba sa ba iyalan nasu da 'ya'yansu hankalinsu wajen kula da tarbiyyarsu da kuma sauke haƙƙoƙin mazajensu da ya kamata.
To shin ko 'yan jarida mata suna baiwa nasu mazajen kulawa? Ma jikin kawo mana wannan rahoto a nan gaba, don Allah ki haɗa da na mata 'yan sanda. Shi kuwa shugaban ƙungiyar alƙalan jihar Kano kuma alƙalin babbar kotun musulunci ta ƙofar kudu, a Sheikh Ibrahim Sarki Yola, ya bayyana cewar alƙalai a jihar Kano na karɓar gashi, musamman ma gashin kuma. Kasancewar da yawan su sayyada suke takawa don zuwa harkokin gabansu da zuwa yin shari'a. Wani lokacin ma sai ka ga alƙali ya gama shari'a ya nufi tasha sun hau mota ɗaya da maƙaraya ana ta hararar juna. Don haka yake roƙon gwamnatin Kano da ta kawo wa alƙalai ɗauki kafin maƙaraya su fara mangare su idan an haɗa tasha. Mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya bayyana hakan ne yayin taron ƙaddamar da wani littafi da alƙali Abdu Abdullahi Waye ya wallafa mai suna Ikirari, Shaida da kuma Rantsuwa.
Yawancin garuruwan nan da suke da matuƙar nisa babu gidajen kwana na alƙali. Dole alƙali ya fita ƙarfe 7, 7:30 ya je tasha dan kan mota ta tafi bai tafi gurin aiki ba. Idan kuma ya taso da la'asar sai ƙarfe 8 na dare zai dawo. Mai girma mataimakin gwamna, albashin nan na alƙali, idan yau aka ɗauki alƙali aiki albashinsa bai wuce ₦100,000 ba. A duba fa shinkafa yanzu kuma buhu naira nawa ne? Ka taimaka ka ceci wannan ɓangare namu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya muku jagora.
Mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda shine babban bako a yayin ƙaddamar da wannan littafi, ya ce sun karɓi wannan roƙo na Ustaz Ibrahim Sarki Yola, har ma ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ku ga alƙalai nasha-nasha suna fantamawa.
An yi jawabai da ba na son duka mu manta da abubuwan da aka faɗa. An yi alƙali ya tashi ya yi maganar alƙalai a jihar Kano da irin halin da suka samu kansu. Yake cewa ma su subsidy ɗinsu an daɗe da cire shi. Ina son tabbatar muku muna nan na gaban gwamnati tana duba irin yadda ya kamata a yi tabbatar da cewa an rage muku waɗannan wahalhalun iya iyawa.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin Har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
A zaman kotun na yau ta yi kwarekware hukunci inda ta baiwa mai ƙara damar gabatar da awarsa tunda har yanzu wanda ake ƙara bai zo kotun ba, kuma ta ɗaga zuwa ranar 16 ga watan 4 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Tun asali dai Alhaji Abdullahi Shehu Aliyu shine ya ƙara Yusuf Ismail mai biskit bayan da mai ƙara ya shaida kotu cewar ya sayi gida a hannun wanda ya ƙara, amma kwatsam ake zargin ya liƙe masa takardu na gargaɗi har ma ba shi kwana 7 ya tashi. Hakan ya sa lauyansa Barista Sale Idris Bello ya roƙo a gaban kotu, kotu kuma ta amince ta ce za su iya da'awarsu ko da wanda ake ƙara bai zo kotu ba. A wani labarin kuma daga kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake zargin wasu matasa da laifin haɗin baki domin aikata laifi da samar da rauni da kuma yin fashi. Inda a baya lawyers ya roƙi kotu ta ba da belinsu, amma a yau kotun ta ce ba ta da hurumi ta kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 21 ga watan 3 na wannan shekarar. Ana da zargin Mahmud Ibrahim da Umar Abdullahi da cika Hamisu Lawan wata wuƙa a gefen wayansa kuma suka karɓe masa waya a unguwar gidan Kankare da ke yankin unguwar Dabai. Hakan ya sa a gurfa da su a gaban wannan kotu tare da aikiya da su gidan gyaran hali.
To Allah ya kyauta. Shi kuwa mijin matar nan da ta yi kukan cewar ya yi garkuwa da 'ya'yansu da suka haifa, sannan kuma yana cefar da kadarorinsu na gado, har mata ce ta kai shi kotu, tana neman kul'i domin azabar ta yi mata yawa. Ya shigo inda yake bayyana cewar akwai lam'a cikin kalaman matar tasa, domin borin da take yi tsananin kishi ne ya motsa mata bayan da ta ga ya samu budurwa ya angwance da ita. Wannan mutum mai suna Jamilu Horo Gaida ya ce idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa, domin tare da matar tasa suka ringa harƙallar filayen mutane, kuma shi da kansa ta ziga shi ya yi ta ɗaure mutane akan ƙwace filayensu. Kuma ma ai shi ya riga ya tuba daga wancan mugun aiki da ya ce suna yi tare. Kuma dalilin tuban ne ma take ta yi masa bita da ƙulli.
Wannan zance ba gaskiya ba ne, abu ne wanda yake mun haɗa kai, ta nuna mun guri na 'yan uwan mijinta, ta ce na mijinta ne, muka ta rigima da su, na karɓi gurin nan, ta je ta sai da guraren nan, amma dukkanmu da ni da ita hakki ne. Na yi abu a cikin duhu, mun karɓi kayan da ba na mijinta ba, gadonsu ba, filayen wasu ne, ta shigar da su cikin nata, na kuma mara mata baya. Ta sai da wasu, wasu ba a siyar ba.
Yanzu haka dai wannan mata ta ce ta shigar da ƙara gaban kotun mai shari'a Ibrahim Sarkiola domin neman rabuwa da mijin nata. Ta kuma musanta dukkanin waɗannan maganganu da mijin nata yi mata. To a nan kuma madadin shugaban kwalejin fasaha ta tarayya da ke Kabo, wato Federal Polytechnic Kabo a nan Kano. Shugaban kwalejin Farfesa Muhammadu Sanusi Magaji na miƙa saƙon bangajiya ga dukkanin waɗanda suka halarci taron yaye ɗalibai na Jami'ar Bayero da ke Kano karo na 38, inda aka karrama mai girma mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, wato Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda aka karrama shi da digirin digirgir, wato honorary doctorate degree, a ranar Asabar da ta gabata. Da fatan kowa ya koma gida lafiya. Sako daga Rakta Federal Polytechnic Kabo, Farfesa Muhammad Sanusi Magaji, FMESRI. Kan sallama baiwar Allah nan da ke kawo taimakon ₦2,000 kowane wata, wannan watan mata aiko. Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abdullahi Yahaya, wanda mahukuntan asibitin Sheikh Muhammad Jidda suka rubuto ₦2,040,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Aisha Muhammad, wacce ita kuma mahukuntan asibitin kashi na Dala suka rubuta ₦250,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, don haka take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da kuma Zainab Aminu Bakori. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango a madadin Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba, waɗanda su ne suka sarrafa min na'ura. Nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.